Bayan saukar Malam kenan yayin da yake ganawa da masoya daga ciki da wajen jihar Gombe da suka yi tattaki zuwa Gombe International Airport domin taronsa kuma nuna farin cikinsu da dawowarsa gida, wanda ya zo ne gida domin ya sabunta katinsa na jam'iyyar APC da kuma wasu ziyarce-ziyarce na musamman masu muhimmanci wanda malam ɗin zai gabatar a jihar Gombe, wato gida mahaifarsa, yayin da masoya suka tare shi domin nuna musu farin ciki da kuma karamci da aka san al'ummar jihar Gombe da shi. Kuma kasance da mu.
Kamar 'yan Turai, gashi mai ilimi kuma ba su rai. Fito a buga, wasta a daga, ko ba fati mun san kai za ka ci zaɓe. Gishirin andil bai saka mata kiɗima, karya da zani ya saka 'yancin mu zuwa rana. Yanzu mun farga ba mu bari ai mu ga mummuna. Gobe sai Malam Isa,
Sai Isa Pantami.
Ku faɗa Malam Isa,
Sai Isa Pantami.
A Kirista da Musulmai,
Sai Isa Pantami.
Shi ya zo da muhimmai,
Sai Isa Pantami.
Tuni ya murza mukamai,
Sai Isa Pantami.
Yayi aiki ko muhimmai.
Sai Isa Pantami.
A yau kenan Isa Ali Ibrahim Pantami zai daga wurare kamar haka. Bayan dawowarsa jihar Gombe daga babban birnin tarayya Abuja zuwa gida Gombe, Malam dai ya samu tarba daga ɗumbin magoya bayansa ciki da wajen jihar Gombe da suka hallara a filin jirgin da ke Lawanti, wato Gombe Airport, domin nuna masa soyayya da kuma tarbarsa daga jirgin, wato kasancewarsa baƙon jihar Gombe daga jirgi zuwa gida, wanda malam ya samu tarba daga ɗumbin masoyansa yayin da suke nuna cewa Gombe sai malam. Masoya dai sun taru sun halara a gidansa da ke cikin garin Gombe domin nuna masa soyayya da ƙauna da kuma kiransa da ya fito musu takara, yayin da cunkoson al'umma ya sa aka kai har dare malam bai samu ya shiga cikin gida ba, wanda hakan ya faru ne saboda cunkoson al'umma daga hanya zuwa gida, yayin da aka hango su suna ta ɗaga tutoci na cewa Gombe ta malam ce, malam magajin inuwa. Yayin da malam ya gama gaisawa da al'umma ya shiga gida domin ya zauna da iyalai. Muhimman wurare da ake sa ran malam zai ziyarta a yau ɗin sun haɗa da haɗuwa a ƙofar gidansa Federal Lowcost da mutane za su yi masoya domin su raka shi jam'iyyar APC, yayin da za a tafi ƙarfe 11 na safe ziyara APC State Office da ke kusa da Custodian Hotel. Sai ƙarfe 12 za a kai ziyara APC Local Government Office kusa da Union Bank, yayin da ƙarfe 12:30 shugaban zai je sabunta katin jam'iyyarsa ta APC a makarantar Pantami, wato mahaifarsa. Sai ana kira jama'a a bi doka a tafi a yi tafiya cikin lafiya da lumana. Kada ku manta ku danna mana subscribe ku mana like. Kuma a ce sabunta katin jam'iyyarsa ta APC a nan jihar Gombe, yayin da ya samu tarba daga ɗumbin magoya bayansa a jihar Gombe da kuma kewaye. Ku kasance da wannan tasha mai albarka ta Aminci domin kawo muku rahoto akan abubuwan da za su gudana ƙarƙashin wannan tasha insha Allahu. Ku kasance da mu sau da ƙafa domin kawo muku cikakken rahoto da ke gudana yanzu haka a cikin garin Gombe, yayin da Gombe ta ɗauki ɗumi na maraba da Pantami. Duka dai daga cikin filin sauka da tashi na filin jirgin jihar Gombe, Gombe International Airport, yayin da malam ya fito domin ya gana da masoyansa da suka taru domin tarbarsa da nuna masa soyayya, da kuma a yayin da ake kiranye-kiranyen da ya fito takarar gwamnan jihar Gombe kenan, ya fito ya gaisa da masoya domin a shiga mota a raka shi gida cikin iyalansa ya huta kafin nan a ɗora daga inda aka tsaya idan mai duka ya kai mu.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana like, ku share, sannan ku aje mana saƙo a sashin tattaunawa da masu kallo da saurare, wato comment section, domin samun cikakken rahoto da kuma me kuka ga ya kamata mu inganta game da tashar tamu mai albarka. Yayin da masoya suka hana malam samu ya isa jikin motarsa domin ya tsaya ya gabatar da jawabi kamar yadda aka tsara. Cincirindon al'umma masoya kenan ta ko ta ina, yayin da filin saukan jiragen sama na
Wa alaikum salam.
Saurara, malam yana magana.
Ina godiya da kuka bar harkokin ku gaba ɗaya, kuka zo kuka tare mu. Saka muku da
Allah
saka
Malam ya yi godiya wa al'umma maza da mata da suka baro harkokinsu suka zo domin su tarbe shi tarba ta musamman a gidansa kuma mahaifarsa, jiharsa, jihar Gombe, nuna masa soyayya. Hakika malam ya gode da wannan karamci da duk ɗa ya kamata a ce an masa mahaifarsa, kasancewar gudunmawa da ya bayar da ci gaban jiharsa da ma mahaifarsa kama da ma ƙasa baki ɗaya, yayin da ya yi addu'a ta musamman da roƙon Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.